Ɓangaren malam, balantana kai musulmi, kai musulmin babu aula. Wannan fitriyan aqliyan markuz ne fi zihni ibn Adam. Na ukun shine dan uwa musulmi wanda da yawa suka kasa tabbatar da shi, kadaita Allah ta fuskar ibada. Ibadu kuma akwai na zuciya, ikhlasi. Kaga babu abin da yake da wahala kamar ikhlasi, yi dan Allah. Duk abin da za ka yi, kadda ka yi dan ka burge, kadda ka yi dan tsoron zargi, kadda ka yi dan son yabo. Ayyukanka na yau da gobe, idan aka yaba za a sama kuzari, in aka kushe kamar an watsa ma ruwan, to wallahi ka bincike kanka, ba ikhlasi a ciki. Mai ikhlasi tamkar gawa yake a gaban mutane, da an kushe an yaba. Yanzu gawa idan kai yabe ta, me kai? Idan ka kushe ta ba, haka ya kamata ka zamanto a gaban mutane, ɗan uwa musulmi. Ba ruwanka da kushewarsu, ba ruwanka da yabonsu malam, kai kana tsakaninka da Allah. Amma idan kushewar mutane da yabon mutane tasiri a zuciyarka, to ka yawaita addu'a, kana akan haɗari mai girman gaske, kana dab da halaka ma. Ayyukanmu duk yanzu haka suke, tsoron zargi muke ma. Yau za ga an maka rasuwa, ma'aifinka ya maka rasuwa, an baka shimfiɗa tabarma gaban gida malam, kana tsoro, ai ba za a bar ni ba, za a ce wannan mutumin banza ne, kai tsaye muka binne ma'aifinsa ya je kasuwa. Kana tsoron wannan abun, za ka zo ka zama zargi ya halakar da kai malam. Shi kuma wancan in bai kai maka ta'aziyya yana tsoron wane in ban kai mai ta'aziyya fa akwai matsala. Ta'aziyya ibada ce, kamar sallah ce malam, Allah ya shar'anta. Ka yi don ka samu lada ba don mutum ba. Yanzu jana'izar kuma ɗan mutum aka mai rasuwa, in ka je sai ka yi ido huɗu da shi, in bai ganka ba za ka nutsu ba. Abinka ba na Allah ba, sai ya ganka za ka nutsu. Ya ce eh wane ya taka an man rasuwa ya zo, na gan shi. Kana ƙoƙarin gaisa da shi dan ya ganka, ka ce ya ce ka zo. La haula wala quwwata illa billah. To kamar sallarka, in kana son mutane su ganka ka zo, haka ta'aziya ibada ce. In na samu dama zan je, in ban samu dama ba ba zan je ba. Dan mi? Dan Allah nake. Allah da ya shar'anta abin ba bai tilasta mun ba, yace mustahabbi ne ko wajibi ne ta'aziya da kuke ta kumfan baki akan abin. Mutum bai je sai ku fara gaba da shi. Yau ta'aziya ta hada mu da kai? Ha? To yanzu hatta Ahlus sunna za ka gani malamai ma daga ciki shedan yayi bawali akan su. Allah malam, idan mun rasu baka man ta'aziya, me yau ta'aziya ta hada mu da kai? Ha? Ba wani abun damuwa dan wa musulmi. Na san uzuri ne baka samu damar kaman ta'aziya, kuma ta'aziya ba sai ka taka ka je guri na, ka ɗau waya in baka samu dama. Na ji abin da ya faru, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi ma akhadha wa lahu a'ta wa kullu shay'in indahu shikin wal tasbir tahtasib. Wannan ita ta'aziya malam, kuran a wuce gurin. Amma wasu mutane dan tsabar shaitan ya yi bawali akan su, kai gare su fa da bik, wane ya zo, wane bai zo ba, wane an gan shi, wane ba a gan shi, duk wahin shaitan ne. Kakka yarda da wannan abin malam. Aure ibada ce, shi ma duk mun muka zo muka lalata shi. Kana son wane, idan ka je auren mutum da ba dan Allah zaka je ba, kana son ya ganka ne, kana ƙoƙarin ka je ku gaisa da shi, a ya ganni alhamdulillah, yanzu shikenan bari ni kaɗan tafiya ta ma. Dama lamarin ka ba na Allah ba ne, ba lada, ka kona kanka. Kuma ibadu ne wanda duk muka lalata su malam. Tsoron zargi, zargi ya halakar da mu yau, kuma a tunda yana halakar da mutane. Babban manzo Allah ya halakar da shi, ha? Tsoron zargi halakar da shi malam. Ƙarshen rayuwarsa manzon Allah da ya zo gunsa yake ce masa qul la ilaha illallah. Waɗancan suke ce masa atarghab an millati Abdul Muttalib, ha? Shin yanzu zaka zage mu, ka kunyata mu, ka zage iyayenmu da kakanninmu, ka ce ba su akan daidai ka rasu? Wannan abun kunya, kada ka yi wannan abun. Dan haka sai ya dage ce to ba zan yi wannan abun kunya, ba zan zage iyaye da kakanni ba. Suka ce ai Muhammadu da ya zo ya ce iyayenmu da kakanninmu duk ba akan daidai suke ba, abin da shi ya zo da shi shine daidai. Kadda ka goya ma wannan saurayin baya, kakka zagi kakanninmu, ka dage ka zauna akan abin da iya da kakanni suke. Wallahi a ƙarshe malam ya kalli manzon Allah ce walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyan al-bariyati dina laula al-malamata. Kaga law tsoron zargi malam. Yace wallahi ba dan tsoron zargi ba za a yada a ƙasar mu wannan dattijan banza sai da ya gama zagin iyayenmu da kakanninmu ya ce ba su da addini ya mutu. Ina tsoron a yaya ta haka din. Sai na ce ma manzon Allah har a birnin zuciyata na gamsu cewa babu addini mai tsafta mai tsari kamar addininka.
Amma laulal malamata, an ba dan tsoron zargi ba, aw hizari masabbatin, ko tsoron za a rinka zagi na a yankinmu, a ƙasarmu, la ra'aitani samhan bi zaka mubina, da babu wanda ya dace ya karɓi addininka kamar ni. Sai Allah ya karɓi ransa, ya mutu, ya mutu akan ba daidai ba. To yau mu ma haka muke, galibin mu malam zargi shi yake min shi mana burki akan ayyukan alheri. Yau za ga a gidan kuma idan ka rungume sunna ana faɗa da kai malam, in aka fi ƙarfinka sai a ci galaba a kanka. Wasu ayyukan malam da sunnar kama ɗan uwa musulmi ba ka iya mi aiwatar da su. Bari sai an yi mutuwa a gidanku tukuna za ka gane ba ka aiwatar da su, ko ma'aifiyarka ta rasu malam, kaga in za ka iya a ranan ka je kasuwa. Bayan ta rasu ai ya kare malam, yau me za ka ƙara mata, za ka rage mata? Bancin addu'a, addu'a sai ka zauna za ka mata? Ha? Babu dan wa musulmi. Koron tun a kabari ka zama jari mai kace kai jama'a bana bin kowa bashin ta'ziya. Ta'ziya ibada ce Allah ya shar'anta ta. Ka samu dama kamar baka samu dama, magana ya kaji tsakaninka da Allah. Ko ni ba zan je gida daga nan ma na wuce haraka ta, ka wuce ka je kasuwa, ka ku nufaci gida. Haka ya kama ka musu bayani. Wannan shine sunna malam. A bar wani ɓoye ɓoye da ruha ruha, a ce a dan zamna kwana 2 kwana 3 an shiga bid'ar. Sahabbai suka ce kunna na'uddu al-ijtima' li ahli al-mayyit min an-niyaha. Yace a zamanin manzon Allah irin wannan taruwan da ake ga mamaci da shi da ihu duk ɗaya ne, kuma annabi ya ce ihu haram ne. Wannan ai wannan haram ne, babu ƙarami ba babba. Don haka mu kiyaye tsoron zargi dan wa musulmi, duk lamuran mu mu rinka yin su tsakanin mu da Allah. Ka duba Ali ibn Abi Talib yanda sahabbai suke mallakar kansu ma. A yaƙi da suka kara da shi da wani arna, ya daki arna, arnan ya faɗi, ya ɗau takobi zai fille kansa, sai arna ya tofa miyo ga Ali, Ali ya ƙyale shi. Ali ya ce kadda wannan yawun ya fusatar da na kashe shi dan yawun ba dan Allah ba. Ka ga yadda suke mallakar kansu? Yau inda kai ne yawun zai fusatar da kai, ka ce to bari, sai ka danna ma ashar sai ka kashe Allah, sai ka danna ashar ma sai ka kashe shi dan wa musulmi, dan shedan ya yaudare ka ma. To ka yi dan Allah. To ayyukan bayi idan aka linka su aka je da su gaban Allah, ba abin da yake ɗaukaka su kamar ikhlas, ikhlasin da yake cikin zuciya.